'Yan bindiga sun fuskanci mummunan hukunci yayin da rundunar sojoji ta ragargaje su ta tura su zuwa barzahu. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, dan Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin yadda rahoton yake. Sojoji sun ragargaji 'yan ta'adda sun kuma tura miyagun da dama zuwa barzahu. Dakarun rundunar sojojin Najeriya masu aikin samar da tsaro sun samu gagarumar nasara akan 'yan ta'addar a jihar Zamfara da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya. Jami'an tsaron sun kai samame ne akan maɓoyar 'yan ta'adda, inda suka hallaka da dama daga cikinsu a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar. Rundunar sojojin sun kuma ƙwato babura daga hannun 'yan ta'addan bayan sun ji wuta sun tsere zuwa cikin daji sakamakon artabun da aka yi da su. Dakarun rundunar sojojin sun hallaka 'yan ta'addan ne a wannan samame da suka kai maɓoyarsu a ƙaramar hukumar ta Tsafe ta jihar Katsina. Masani akan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi, wato Zagazola Makama, ya bayyana hakansa a shafinsa na Twitter. Ya ce dakarun rundunar ta ɗaya tare da haɗin gwiwar Operation Forest Yunzuya sun ƙaddamar da farmakin ne akan 'yan ta'addan a ranar Juma'a. Masanin ya ce an kai harin ne a maɓoyar 'yan ta'addan ne biyo bayan samun bayanan sirri na tsawon kwanaki akan harkokin su a yankin. Dakarun rundunar sojojin tare da tallafin sojojin sama sun yi artabun da 'yan bindigan ne, wanda hakan ya yi sanadiyyar kashe da dama daga cikinsu yayin da saura suka tsere. Sojojin sun kashe 'yan ta'addan ne da ba a tantance adadinsu ba a samaman da suka kai, yayin da wasu kuma suka arce suka bar kayayyakinsu.